Mutanen da suka fara zama a Kano maƙera ne da suka tashi daga garin Gaya domin neman ƙasa mai arzikin tama wacce za su sarrafa su yi ƙarfe da ita. Mutanen sun yi dace da samun ƙasar mai ƙunshe da sinadaran tama, sannan kuma mai albarkar noma da ruwa da dazuzzuka da za a yin farauta. Wajen ya kuma kasance mai matuƙar tsaro, kasancewar akwai manyan duwatsu da tsaunuka da mutane za su iya hawa su fake idan an kai musu hari. Cikin mutanen da suka fara shahara cikin waɗanda suka fara zama a yankin akwai wani jarumin mafarauci da ake cewa Kano, kuma sunansa ne aka sanya wa gari na Kano. Masanin tarihi Dr. Tijjani Muhammad Naniya ya ce har kawo yanzu masana ba su kai ga tantance lokacin da aka fara zama a yankin na Kano. Sannan a cewarsa, masana ba su gama tantance mutane wace gaya ce suka fara zama a yanki na Kano ba. Ya ce akwai gaya ta Kano da ta Nijar da kuma ta yankin Sokoto. Babu cikakken bayani kan lokacin da aka fara zama a yankin Kano, amma a cewar Dr. Naniya, an taɓa gano wata maƙera a kusa da dutsen Dala, inda masana sukan cewa ta kai shekara 200 bayan Annabi Isa. Hakan ya sa ake hasashe cewa garin Kano ya kafu kimanin shekaru 400 kafin zuwan addinin Musulunci. A lokacin da aka kafa garin Kano, babu wani shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan jama'a a ƙarƙashin mulkinsa. Jama'ar da suke zaune a ƙauyuka kamar Dala da Goron Dutse da Fanisau da Magon da Jigiriya duk suna ƙarƙashin shugabanci ne na mutanen da suke tare da su. Daga baya ne da garuruwa suka fara bunƙasa, sannan dangantaka tsakaninsu ke ƙara inganta, a lokaci ne aka samu shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan mutanen. Barbushe. Barbushe wani shahararren mafarauci ne da masana tarihi suka ce shi ne mutum na farko da ya fara yaɗa ƙauyuka a ƙarƙashin ikonsa a lokaci guda. Barbushe ne ya kuma kafa shugabancin Kano. Masana tarihi na cewa Barbushe jika ne na kimanin 15 ga mutumin da ya fi shahara cikin waɗanda suka fara zama a garin Kano, kuma aka bai wa birnin suna wato Kano. Da Tijjani Naniya ya ce masana tarihi sun fi karkata ga cewa Barbushe shine mutumin da ya fara haɗa ƙauyukan Kano waje ɗaya ta fuskantar shugabanci da kuma addini. A lokacinsa ne addinin bautar Tsumburbura ya shahara, kuma Barbushe ne babban bokan Tsumburbura. Sha'anin addini shine babban abin da ya fara haɗa kan mutanen Kano.